Ganin yadda ake samun sauye-sauye ta hanyar daidaita kasuwanni ta yadda za su dace da ci gaban zamani. Hakan ya sa ma'aikatar kula da tsara birane ta jihar Zamfara ta ƙudiri aniyar daidaita tsarin daɗaɗɗun shagunan bayan tsohuwar kasuwar Gusau, musamman ganin yadda cunkoso yake yin yawa, ganin yadda shagunan suka matse titi matuƙa gaya. Wanda hakan ne ya sa ma'aikatar kula da tsara biranen ta jihar Zamfara ta tuntuɓi 'yan kasuwar a kan wannan ƙuduri nata. Sai dai 'yan kasuwar da ke kasuwanci a bakin tsohuwar kasuwar sun kawo kuka ga shugabannin cibiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, musamman ganin yadda sha'anin tattalin arziki da ake fama da shi a wannan lokacin. Da yake jawabi, shugaban cibiyar 'yan kasuwar jihar Zamfara, Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus, ya bayyana irin matuƙar muhimmanci da wannan kasuwar take da shi ya ga al'ummar garin Gusau da ma jihar Zamfara baki ɗaya. Haka zalika ya kwantar wa 'yan kasuwar hankali, inda ya tabbatar da cewa zai kai kokensu a inda ya dace.
A hakikanin gaskiya, shekaran jiya da jiya muka samu ƙorafe-ƙorafe naku, kuma in Allah ya yarda ina ƙara shaida masu waɗannan wurare su ma ba tare da daɗewa bayan Allah yarda da muka zauna da mai girma gwamna, za a ba su dama domin su ci gaba da aikacensu domin su koma ma wurarensu. Don ba zai yiwu a ce an zo an sayar ma da wuri ba kuma an baka dama ka zo ka yi aiki, kuma idan matsala ta taso wajibi ne a ɗan dakatar da abu domin a gane da abubuwa suke. Insha Allah za a duba yadda abin nan yake kuma a kai ƙarshen shi bai zan lahi ta'ala waɗannan mutane na gida 100, kuma yana shaida muku wannan sako insha Allah. Kuma bakin tsohon kasuwa, ni dan bakin kasuwa ne, shekara ta 20 da wani abu a cikin bakin kasuwa, kuma na san matsalolin bakin kasuwa, na san daɗinta, na san halin da bakin kasuwa take ciki. So mai girma gwamna, ina kira gare ka da ma mataimakinka Sanata Hassan Muhammad Nasiha da ciyaman na fati da honorable commissioner yanzu Shehu Dan Fulani, waɗannan al'umma da suka kawo mana wannan korafi, matsayin mu waɗanda ke jagorancin sha'anin kasuwanci da 'yan kasuwa a wannan jiha, wajibi ne idan aka kawo irin wannan koke mu gabatar da shi gaban gwamnati domin kuma a samu abin da an maslaha, abin da al'umma ke so a yi shi, dan shi ne zaman lafiya, shi zai kara kawo mana arziki da kuma ci gaba a ita wannan jiha tamu mai albarka. Wannan kisan na ƙara tunatar da mai girma gwamna nan shine wannan wuri babu shakka sunan shi bakin tsohon kasuwa, amma idan lokaci ya yi na watan azumi ko kuma sallah, to yakan canza daga bakin kasuwa ko ba kasuwar mata. Nan ne wurin da mata fitu lokacin government da muke da su a cikin wannan jiha, nan ne lokacin sallah zai kama ko lokacin azumi, nan ne suke zuwa su ɗan yi siyan 'yan kayayyakin su na blouse da kayayyakin su na turaruka da kayayyakin su na kyalle da atamfofi da dai su suka da sauransu. Nan ne kawai wurin da ya rage mu a wannan jiha inda ake zuwa a ɗayan wani cehwane wanda za a kai gida a yi murna a ji daɗi, mutane sun je kasuwa. So yayin da aka ce za a zo a matsa ma mutanen da ke wannan wuri, ko kuma a ce za a tashe su, ko za a rusa wuri, ko za a yi kaza, ko za a yi kaza, a gaskiya abu ne wanda ni a nawa ɓangare kuma a nawa tunani, a nawa zaman da ni a wannan wurin, abu ne wanda ba zai yi ɗa mai idanu ba, saboda abubuwa ne wanda aka zo abu a baibai. So duk lokacin da aka zo wa mutum abu a baibai ɗin shi zai kasa fahimtar shi, duk da haka son ya fahimce shi ba zai fahimce shi ba. Allah yana amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamna da mataimakin gwamna da ciyaman na fati da kwamishina na ciniki da masana'antu na jihar Zamfara, muna maka ƙara ba ku haƙuri don Allah ku yi haƙuri sanadiyar wannan tashin hankali da aka yi muku. Na samu labarin akwai waɗanda an auna jinin su ma ya kai 250, ko waɗanda jinin su ya kai 200. To da Allah a madadin gwamnatin jihar Zamfara muna ƙara ba ku haƙuri, don Allah ku yi haƙuri, kuma a ci gaba da yi ma gwamnati fatan alkhairi, a ci gaba da yi ma mai girma gwamna addu'a, Allah subhanahu wataala ya taimake shi ya ƙara ba shi nasara ga dukkan lamuran shi. In Allah ya so da yana gaya muku wannan magana babu ta, kuma in Allah ya so da wannan abu ba za a yi shi ba. Duk abin da al'umma suke da buƙata da shi shine abin da insha Allah in Allah ya so ya da wannan gwamnati mai albarka za ta yi. Muna ƙara ba ku haƙuri, da Allah ku yi haƙuri, waɗanda ba su samu zuwa wannan wuri ba, da Allah ya san musu da saƙo a madadin gwamnatin jihar Zamfara. Shin jagoranci na muna ƙara ba da haƙuri, don Allah ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri.
Haka zalika mun tuntuɓi babban sakatare a ma'aikatar kula da tsara birane ta jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Yusuf Gusau, inda ya bayyana abin da wannan shirin kacokar ke nufi tare da yi wa 'yan kasuwan albishir akan wannan shirin da ake so a aiwatar a kasuwarsu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai bayani, kamar yadda ka zo da wannan bayani, a madadin honorable commissioner na wannan ma'aikata, Ahmad Muktar Darman Gusau, yana sanar ku cewa ita wannan ma'aikata da yake kowa ya san ma'aikata ce ta tsare-tsare, ta raya birane. To ta hito da wasu tsare-tsare ne waɗanda za su ƙara gyara garin Gusau kamar yadda kowane babban birnin jiha yake a cikin Najeriya. Idan muka lura da irin yadda birnin Sokoto yake da yadda kasuwancin su yake da, za mu ga cewa yanzu ya sha bamban, akwai ci gaba ƙwarai saboda zamani. Haka kuma idan muka lura irin birnin Kano, Kaduna da sauran birane, akwai ci gaba saboda zamani da ya zo da wasu sabbin tsare-tsare. Kuma kowace shekara gwamnati na kashe kuɗi domin mu je taro na National Council on Housing domin mu cinto waɗannan tsare-tsaren don mu zo mu gudana a cikin tamu jiha. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa a lokacin da waɗannan tsare-tsare suka hito, girma deputy gwamna ya ba da dama ga wannan ma'aikata cewa a je a zauna da mutanen nan, a ji ƙorafinsu, a gaya musu irin tsarin da ake son a yi. Idan sun yadda a aiwatar, idan kuma ba su yadda ba a bari. A bisa ga wannan muka sa kwamiti wanda muka gayyato shugaban 'yan kasuwa na jiha da Suleiman Zumunci, ya advisor on market development, da kuma wasu members wanda duka suna ciki kamar mutum tara haka. Na farko dai mun fara zama da su kansu 'yan kasuwa da muka faɗa musu gurace-guracen gwamnati da kuma abin da take korafi. Kuma muka tabbatar musu cewa wannan al'amari ba matsala ba, al'amari ba ne na siyasa. Duk kuma wanda ya ɗauke shi al'amari na siyasa to ya ci amana ne. Wannan shi an matsayar da muka yi da su cewa suka ba mu goyon baya cewa abin da ake so a yi ya yi. Dama plan ɗin da akwai, ana son yadda ake samun cinkoso a nan tsohuwar kasuwa. Idan ka lura duka masu shagunan nan sun ƙaru, kowane bayan baranda da aka gare shi a haƙƙi ne, to ya ƙara wata sabuwar baranda ta kwano. Sannan kuma akwai 'yan baro da masu sai da abubuwa, ga parking. So wurin ko wucewa za a sai ga akwai cinkoso. Bisa ga wannan dalili muka ga cewa idan za a gyara wurin nan a mai da shi U-shape bisa ga hilin da a ciki na tsohon asibitin Farida, in aka ɗan ja shagunan baya aka yi ma wurin U-shape, to wannan zai taimaka ma ainihin cunkoson da ake samu a kan wannan hanya. Wannan shi ya tsarin da muka yi, kuma shi muka kira su muka shawarce su, kuma muka gaya musu cewa idan har ba za su iya gina ba, gwamnati na iya shiga into agreement kila da wata hukuma wadda za ta gina, wadda daga baya sai mutum ya zo ya mallaki shagon shi, kila da ma ƙarin faɗin shagon da kuma tsawon shi. Shi mai girma deputy gwamna ya yi sha'awar wannan abu ƙwarai da gaske, hasashen cewa wannan gari, gari na Gusau, garin shi ne, ya kamata a ce an ƙara gyara shi kamar yadda aka zo da wannan proposal. So bisa ga wannan muka yi shi shawara da 'yan kasuwa, suka ji daɗi kuma suka ce mana za su tashi shawara kuma za su zo mana da feedback na duk abin da suka shawara, bisa ga la'akari da cewa shagunan nan ba na mutum guda ba ne, kowa akwai nashi, kuma kila cikin wakilan da sun ka zo akwai wanda bai zo ba, kuma cikin wasu cikin shagunan na wasu individual ne wa'anda yake su haya sun ka bayas. Saboda haka kaga ɗan haya bai da haƙƙi ka tattauna da shi, dole mai shago za a tattauna da shi. Saboda haka suka nemi cewa a ba su dama nan da kwana 2 zuwa Litinin da ta wuce za su zo mana da feedback na shawarar da sun ka cimma ƙarshe. So muna jiran su akan wannan shawara, wanda ke daga ƙarshe kuma sai gashi abubuwa sun biyo baya waɗanda sun saba alƙawari, ba su zo ne sun ka tuntuɓe mu suka ba mu feedback ba, sai kawai muka ji cewa ana ta maganganu bisa wannan. Wannan dama al'amari ne wanda ke gwamnati ta ba da zaɓi. Idan aka tuntuɓi mutane aka ji ra'ayoyinsu, ra'ayinsu ya rinjaya na cewa suna buƙatar a yi, gwamnati za ta yi. Kuma ba abu ne wanda za a yi yau yau ko gobe ko jibi ko ɗaya rana. Plan ne wanda ke plan ɗin nan za a yi shi ma 'yan kasuwan nan suna cikin shagon su, tunda hilin nan za a aikin yana nan baya. Amma bisa ga la'akari da cewa 'yan kasuwan nan ba su da sha'awa ga yanzu da abubuwan nan da za a yi aiwatar, shi dalilin da ya sa muka sanar da duka jagororinmu cewa to ga abin da ake ciki, kuma suka ba mu umarni da cewa to tunda 'yan kasuwan nan har sun ba su da ra'ayi, to wannan magana a suspending ɗinta. Saboda haka bisa ga wannan muna sanar da kowa cewa wannan magana tunda har mutane ba su da ra'ayi, to mu mun yi suspending ɗinta, sai kuma da hali.
To da ƙarshe, mai girma babban sakatare, me a saƙonka zuwa ga 'yan kasuwa da ke kasuwanci a wannan wuri?
Wanda a saƙona gare su, ina musu fatan alheri, Kuma ina ƙara yi musu addu'a samun ƙaruwar arziki na inda suke. Kuma ina kira gare su ga cewa a duk lokacin da gwamnati ta zo da wani abu na cigaba, a tsaya a dube shi da idon basira, domin dole ne inda al'umma sun ka taru sai an sa fahimta sosai kafin a fahimci wasu abubuwa, musamman muradu na gwamnati. Wannan shine a saƙona gare su.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.